Rike al'ada, 'yar uwa, riƙe al'ada.
Madalla. Eh. Eh. Ya aka yi?
Ana gafarta boka. Na riga na kaddamar da duk abin da ka ce. Na dai kammala ayyukan da ka sa ni gabaki ɗaya.
Madalla. Kai ma buƙatar ka za ta biya. Yanzu fyaɗe na nawa kai kenan?
Ana gafarta boka. Na yi guda 49 kenan.
Eh? To, an gama. Kana ina? To, ga saƙo. Za ka samu jaririyar da aka haifa, wadda bata wuce kwana 3 ba, za ka mata fyaɗe. Da za ka mata fyaɗe, kawai ka tafi, buƙatar ka ta gama biya. Za ka yi ko kuwa?
To, ma kana ga hakan zai yiwu?
Ba a jayayya, kawai za ka yi ko ba za ka yi ba.
An gama. Ai da ma sunana kenan, Sule fyaɗe. To, ko asibiti ne zan je. Jariri da aka haifa, da iya kwanakin zan mata, kai koma a cikin gida ne, sai na san da na yi na gabatar da wannan aiki da ka sani, saboda in samu biyan buƙata.
An gama, kai ma buƙatar ka za ta biya.
Na baka lafiya.
Ba ce ka tafi ba. Idan za ka fita, ba ta gaba za ka fita ba, da baya za ka fita.
An gama.
Kuma da kwatso za ka fita.
Rike al'ada, 'yar uwa, riƙe al'ada. Rike al'ada, 'yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada, 'yan uwa, mu bi al'ada. Mu bi al'ada, 'yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada.
Kai, yara nake nema tun da safe. Tun da garin Allah ya waye gashi yanzu har guraren ƙarfe 4. Ban gansu ba. Don na kara da cikin garin nan. Na ce bari in biyo ta bayan garin nan. Ba garin man Suleiman da Amatu ba?
Wallahi ba mu gansu ba, mu ma tun da safe muke nan muna noma, ba mu ga gicin kowa ba.
To ni kam ina yaran nan suka shiga? Tun safe ake neman yaran nan. Gaba ɗaya hankalin mu ya tashi, mun rasa ina yaran nan suka shiga.
Jahilin malami. Jahilin malami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai fyaɗe aka yi mata.
Jahilin malami kama ya shehe Harazimi ya fake da guzuma domin halbin karsana. Jahilin malami. Jahilin malami. Dukan aika-aika yana yi domin ci da addini. Bai da sani sai ɓanna, wayo ni jahilin malami.